Ɗan ƙasa mu ne mai kishi ne shi. Mun alfarma ɗan ƙasa akwai shi da kishi.
Aikin banza, ƙasa ta hargitse gaba ɗaya, gaba ɗaya ƙasa ta yamutse, ba wani mai ba sarki sai Allah.
Salamu alaikum.
Saboda Allah, amin wa alaikum salam. Yaya?
Na fahimci idan ka daka ta Najeriya nan fa za su zarar da kai, kai kaɗai kai ta surutu.
A yau Najeriya ya azara ta, billahi lazi gaba ɗaya azara ta. Yanzu dan Allah dan Annabi, ƙasa ta rikice, mutane yadda ka san akuya, yadda ka san zaka yi cinikin akuya haka ake cinikin mutane, ba gaira babu dalili. Ka fita ka je ka yo tsarki ka dawo sai a kame ka, ba gaira babu dalili. Ka tafi makaranta a kame ka, ka tafi islamiyya, ka je masallaci baka tsira ba. Dan Allah dan Annabi, wace irin ƙasa ce wannan? Kuma shugabanni kuna nan kuna ta yawo wow wow da jiniya, ba gaira babu dalili. Kaga mutum shi kadai an zuba mai dan sanda da soja sun fi 50 shi kadai, bayan kuma shi ba wakili ne na al'umma, kuɗin al'umma ake ɗiba ana biyan ka, amma kai ne da tsaro. Wannan mutum ɗaya fa tsaron da aka sa masa ya kai ya tsare local government.
To yanzu su 'yan Kannywood wani abu za su iya yin haka?
Yan Kannywood tana ɗaya daga cikin masu babban laifi a cikin irin wannan, saboda ku kuke zuwa ku tallata mutane, ku karɓo saƙon su ku isar ga al'umma, amma ba za ku iya jajanta wa al'umma, ku ɗauki saƙon al'umma ku kai wa waɗanda kuka tallata ba ɗin, ba za ku iya ba, ko ba gaskiya ba?
To yanzu kana ganin 'yan Kannywood har sun isa su faɗa a ji?
Kamar yaya? Da suka karɓo suka tallata, suka karɓo suka tallata, su ba mutane ba ne? Shikenan kai baka da murya. Kai barka ji, ko yan bandit ɗin da kake gani fa suna fa kallon yan Kannywood, suna jin waƙoƙi, suna wane ne. Tsakanin yan bandit ɗin da gwamnati, yan Kannywood suna da rawar da za su taka.
To yanzu a cikin 'yan Kannywood wayen an kai shi jeji zai iya taimakawa?
A yo, ga Abdul Ahmad nan, kai kana ganin Abdul Ahmad, ai ka san dan bindiga in ya gan shi ya san gule ɗaya ma dai ba zai iya fasa shi ba, ko ba gaskiya ba? Ga Ali Nuhu, Ali Nuhu ai shi ya kamata ya zama, ba shi ne king ba, ba shi ake cewa sarki ba, abokina ne ai.
To yanzu a mata kuma wacce ce za ta je jeji ta bada gudunmawa ta aikin agaji za
Matan Kannywood ko bayan gari ba wacce za ta iya zuwa. Bari in gaya ma gaskiya, banda lankwashe lankwashe, su ebi soso su yaɓa a ƙugu, ba abin da suka iya. Ba za su fito su yi magana ba, su ce shugabanni ku kawo tsaro, su jajanta wa al'umma. Wai lokacin ma dan wani iskanci kai, wai ranar da za a kama mutane ko a kona wani gari, wai ranar wani zai fito ya ce a yau za mu saka muku series na sare.
Yanzu idan aka je 2027 kai ba za ka tallata kowa ba?
Ba in dai a wannan yanayin, to ai ni ba dan adam bane? In dai da imani, wa zaka fito ka tallata? Ga mun, a wannan halin da ƙasar nan take ciki, kai kana da garantin zaka iya kaiwa 2027? Kai Ali Nuhu baka da garantin zaka kai a wannan halin. Kai Abba Ali Mustafa, kai Abdul Ahmad Mai Shadda, dukkan ku da ko Gabon, Hadiza Gabon da waye, dukkan ku ba ku da garantin a wannan halin da Najeriya ta tsinci kanta za ku iya kaiwa 20. Tinubu ma bai da wannan garanti din.
To yanzu ya za a yi?
Babu yanda za a yi. Ka gani nan da alwala ta nake tafiya, saboda na riga na saddakar ni yanzu anytime zan iya mutuwa. Saboda me? In na juya nan ban san ta ina dan bindiga zai tare.
To wa za ka ba wa yara an ka tafi?
Yaya wa zama wa yara? Ni wa aka ba wani, wa aka ba wani har na kawo yanzu? Wannan zancen banza ne, ku daina wannan magana abun nan. Shi yasa al'umma suke zagin ku, shi yasa jama'a suke zagin ku, ce an tsane ku, ce an muku wane ne. Harka ta al'umma ba za ku fito ku shiga ciki ku game da mai ku tallafa, ku nuna jajanta, ku yi wane ne, sai dai ku je can ku karɓo talla, ku zo kuna cewa waye waye waye, kuna rere, kuna saka talan na caccake kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in za ku gyara ku gyara, matuƙar ba za ku gyara ba, ku ba al'umma ba ne.
Yanzu so kake
Na daina tare ku, na daina kare muku. Ai ni nake shiga rediyo an zage kun abin da na daina.
So kake masana'anta ta tsaya cak kenan kawai ta riƙa zancen wannan?
Ba ko ba ta tsaya ba, rana ɗaya kowa ya posting mana ya nuna alhininsa, ba ana jin muryarsa ba? Ai ko dan bindiga yana kallon Ali Nuhu, yana jin waƙar Rarara, yana jin waƙar Auta, yana jin waƙar Ala. Su fito mana dukkan su, su fito su ce dan Allah, ko su faɗi wani magana. Kai bari in gaya ma, bakin ɗan Kano daidai yake da soja 50. Abinda zai fito ya faɗa zai shiga cikin al'umma ya yi tasiri sosai fiye da soja 50. Magana ce ta tunda har suna iya sauraron waƙoƙi, ko a cikin waƙan ne ku dinga saka saƙo wanda ya kamata ya taimaki al'umma.
Kamar su waye za su yi wannan mawaƙa?
Mawaka ko ma waye yake da zai fito ya ce ku saurari waƙa ta, to ka fito ka ce gwamnati baki daidai ba, gwamnati a daina kashe al'umma, sannan ka ce bandit ku daina, in masu gane wanne, in ba su gane ba a fatattake su. Wannan shine magana kawai. Shine magana.
Kawai in ba su gane ba a tura ku jeji gaba ɗaya ku je.
Wala shiga zan.
Ku yi kansu.
Wallahi shiga zan.
Da za ka yi kai selection sai a miƙa gwamnatin tarayya a waru an da za a
Duk wanda ya tari bandit ɗin nan da sunan ya tara al'umma, wallahi jihadi. Kai bari in gaya maka gaskiya, abinda ake yi a ƙasar nan ba daidai bane. Abinda wato challenges din da yake ƙasar nan, na rantse da Allah ya fi ƙarfin shugaba ya shiga mota ana mai wo wo Da soja 50 ko ɗan sanda 50 ko SSS a haɗa ka da su can, kuma daji guda ko kuma gari da mutum 1000 amma ba ɗan sanda guda biyar. Wannan ba adalci ba ne, wannan ba adalci ba ne. Tun daga nan ka san cewa dole a samu matsala.
To Allah ta'ala ya sa 'yan Kano su ji wannan kiraye-kiraye su gyara wannan.
Kan ma su ji, in ga ɗan banzan da zai fito yana cewa ku zaɓuwa ne ko ku zaɓuwa ne, tun da ko ba za ku iya fitowa ku faɗi gaskiya ba, ba za ku iya fitowa ku ce Najeriya ta rikirkice, ta wargargaje, ta rikice, ko ba haka ba ne? An yi buji-buji da Najeriya, ko ba gaskiya ba ne? Yanzu ne aka da ba da ne aka yi buji-buji da Najeriya, yanzu ne aka yi buji-buji da Najeriya. Saboda haka in za ku fito ku faɗi gaskiya, ku fito. Duk ba mu muka tallata 'yan siyasa ba, ba ina kan gaba gaba ba, ko ba haka ba ne?
Yanzu to kenan idan ba a fito an yi wani gyara akan harkar tsaro ba, kenan 2027 baka da matsaya.
To kai za ka kai 2027 ɗin ba a gyaran ba? Waye san wanda zai kai 2027 ɗin? Su kansu masu mulkin za su iya, suna da garantin za su kai 2027 a wannan yini?